Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maganan nan da zan yi ba mai tsawo ba ce, amma insha Allah mai amfani ce. Yan uwa, kowa ya tashi zai yi wa'azi, in ma talwihan aw tasrihan, sai kaji ya faɗi wasu masu yin wa'azi mai tasa hankali. Gaskiya ita ke rinjaye, ba a rinjaye burbushinta, kuma ba ta kaɗan, ba ta ƙaranci. Saboda haka duk wannan ƙaran da suke yin dan shi wa'azi shine kafafun da musulunci ke sukuwa da su. Duk wanda yake so ya ɗan taimako cikin musulunci, to labudda su ya bata kan wa'azi. Zamanin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mutum bakwai ya keɓance wanda za su riƙa yin wa'azi a cikin mutane, ko da adabun da za su koya musu, da adabul muqabila, da kuma tunatar da wanda ya manta har manzon Allah ya fito. To waɗannan su ne shugabannin dukkan masu yin wa'azi. Daga cikinsu akwai Abu Zarri. Yana zaman sai aka sabkar da aya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaytum. Akan shiru. Ya ku wanda kuka yi gaskiya cikin imani, wanda ya bace ba zai cuce ku da komai ba, amma in kun shi. To sai ya tashi gaban ma'aiki ya ce, ya Rasulallah, afa da da'ul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya Rasulallah? Sai mu fasa horo da hairi kenan da hadi da sharri, ya ma'aikin Allah? Annabi ya shiru. Da aka ji ba shi, amma al-ayatu lam yati tawiluha ba'd. Amma ita ayar wannan da kai ta sauka, fassarar ta bata zo ba yanzu tukun, sai can gaba, ma'ana bayan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar hatta idza ra'aytum shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'assaratan wa 'ishaba kulli zi ra'yi zi ra'yi fa'alaykum biqatati anfusikum. Lalle yanzu ku yi horo da khairi, ku yi hani da sharri, har kuna yi, kuna yi, kuna yi, sai na tafi kwaurin zuciya shine abin bi, san zuciya shine ke a gaba, san duniya shine abin zaɓa, abin san lahira. A ranar na gode kowa da muke baciyar kansa, kuna ruwa da kai da mutum bakin haɓa maka ka hawan tanka ya tsame da kai ƙoƙarin ku ta gaba kai ka tsame naka da fari. To wannan abin da manzo Allah waje ba shi da nisa. Annabi kuma a wani riwaya ya ce la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar, wa la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar aw yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum wa yad'u khiyarukum wa la yastajabu lakum. Ku yi horo da haidi, ku yi hani da sharri, duk ko ba haka ba Allah zai rinjayar da lalatacci a cikin ku, su suke gaban ku. Sannan zababbi daga bayan Allah su ga lalle za a hallaka in su roki Allah ba. Su tashi su shiga guraren kaɗaitarsu da Allah suna roƙon Allah ya yi, sai ya ƙyale su ya amsa. Saboda su suka bar amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar har abin yayi yawa yawa fiye da hakan, to ya ƙyale su suka jawo kansu kenan. In wannan abin gurin mai hankali ba shi da nisa, ba na iya siya ya zo sai dai ce ba shi da nisa. Yana daga cikin irin waɗannan abubuwan wa'azin wanda bai san ba menene wa'azi. Zan kwatanta muku wa'azin wanda bai san ba menene wa'azi. Yanzu da yaran zaman na ma da mutanen ne. Wani mutum yake ya ji labarin wani mutum a nan yamma yake shauƙin ya gan shi. Yana tambayar gidan, yana tambayar gidan, har sai ya zo shi. Ya sallama, mai gidan ya fito, kai ne wane? Shi ni ne, to gurin ka na zo. Sai fara bayani, ce dakata dakata, taro muke a can Palais des Congrès. Maza da gauga zo, nauba ta zo ta yin magana, zamna a nan har yanzu. Amma ka kiyaye, yau garin da zan yake da baki. Wannan duk wanda ya zo gidan nan in ba dan gidan ba ne, kar ka bar ya shige, kar ka bar bako. Amma in dan gidan ya zo kar ka hana. Sai ya ce to shi kuma ya yarda a su biyun na waye hankali. Shi ya bar dan gadi kenan, shi dan gadin nan zai cika aikin kenan.
Wani mai kyan ado ya zo ya mishi izin ya wuce. In ji wani mai rayan nan kama ya mai data. Yanzu wanda bai san ba garin, bai san ba mutanen gidan nan, yau a ƙofar shi yake, bai san ba cikin shi, ya yake iya sanin ɗan gari ya san bako? Misalin rashin sanin ɗan gari, daular aliya a addini yanzu an ce bid'a ce, karanta aya ta ƙoshin niyya an ce bid'a ce, basmala bid'a ce, a ta'awizi bid'a ne, basmala bid'a ce, fatiha bid'a ce, in dangano mata salatin annabi ku shirka ne. Bayan wannan, bayan salatin annabi tukun a kawo haidala shirka ne. Bayan wannan karatu sun yan ayoyi da za a karanta kamar na suratul da suratul Ahzab a gamo a wannan shirka ne, bata ne. Wannan duk aiki ne da annabi bai ba, wannan bai a cikin addini. Da Allah shi mai faɗin haka yake kuma addinin musulunci yake, za mu tambaye shi ya yi haƙuri, wannan hajar tamu ce, za mu fito ta daga cikin tashi, mu janye wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu din, wanda bata cikin addini shi tunda ya ce bid'a ce, mu janye ta daga nashi addini, mu mun yarda namu ne. Fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Za mu karanci ta'awizi, to za mu ɗauka kayan mu, wannan namu ne, muka janye ta'awizi. Kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Za mu janye bismillah dan kayan mu ce, yarda muka hudda bismillah. Kuma za mu hudda barkata ta naka sab'a min al-masani wal qur'ana lazima. Za mu janye fatiha. Ya yarda muka janye fatiha. Muka ce ƙarshen ta muna faɗin wata kalma amin yake ta mu ce za mu amsa, ita ce qatib rabbil alamin. Muka ɗauka kayan mu. Asifari wannan kayan mu ne, za mu ɗauka, muka janye asifari. Salati bisa annabi da dukkan siga, wannan aikin mu ne, ya yarda muka ɗauke. Cewa la ilaha illallah aikin mu ne, za mu ɗauka, ya yarda muka ɗauka. Cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wannan haka muke faɗi a aikin nan namu, in yana cikin to sai ya bar muka ɗauka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan cikon aikin namu ne, za mu hujja. Ya yarda muka hujja. Da Allah a sulkumin nashi addini mai muka rage? Mun rago mishi wani abu ne? To wannan shine dariƙa, wannan shine dariƙa. Yanzu ba da kunya ba ga musulmi ya ce shi a Qur'ani babu dariƙa. Sunan lafazin ɗariƙa ne zai ce babu koko ne? To ai in lafazin sunan ɗariƙa ne, Allah ya ce allazina kafaru wa ghalabu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala li ahadin min tariqa illa tariqa jahannama. Illa li ahadin min tariqa, a la yahdi kai tariqa illa tariqa jahannama. To tunda la yahdi tariqa, a sha ko ta tariqa gurin Allah wanda bai ya sa kafiri azzalimi a cikin ta, sai ko wacce tariqa ta jahannama zai saki. Amma wannan ta salihan bayi da har ya saki ba saboda wannan aikin ne. Qur'ani aikin wannan ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a, kowanne muna da dalilin cikin Qur'ani, muna dalilin shi cikin ahadith na manzon Allah, amma in mun ci karo da wanda ya san su. Dan kana faɗi wa mutum abin da bai sani ba, ka wahal da kanka, ka wahalshe shi. Samu wanda ya sani. Dan haka in kun lura, wanda ya san sanin ba sa tsokanan mu, sai dai su yi shune da gangan su sa mutane shubha cikin rawukansu. Duk da aka daina astighfari, aka daina salatin annabi, aka daina zikirin Allah, wani hairi yayi saura a duniya? Tunda su uku nan su ne ƙofar tuba, in aka ce an kulle ta, me ya saura? To in bar sa ya bar bayan Allah wanda suka sun san Allah ya halicce su, bayan da Allah sai ake su. To duk rashin ganewa da abu kuma a ce an kware a cikin shi yake jayo haka. Wannan ƙungiyar kan muka fata sai da muka fata dukkan manufarta ko muka kafa ta. Manufar nan tata ita ce ta karkace ko mu muka karkace ko kankare muka yi ƙungiya huɗu ta kusa daga cikin ta.
Wanne ne take ta yi kenan? In namu ne za ta yi, ai ba fa'ida ga fitarta. In kuna ta ne daban za ta yi, kaga ba mu san shi ba kenan. Ba za mu iya gane shi ba. Tunda kowa ya fahimci mu namu aikin da za mu yi. Za mu yi aiki da Alƙur'ani, za mu yi aiki da sunna da ta fassara da Alƙur'ani. Dan sunnar Manzon Allah ita ce ta fassara da Alƙur'ani. In abin ya gagare mu, za mu cikin ara'u sahaba. In muka samo shi a cikin sai mu riƙe. In ba mu samu ba, ma iya nema ijma'ul umma. Ma kama kaulin dukkan a'imma, kowa daga cikin su ya faɗi gaskiya, ma iya rikarta. Waliyi na Allah, duk da iyakar yawan shi ko ƙarancin shi, Allah ya kiyaye ƙarancin shi, mun goya mishi baya. Annabi na duk mu abucin dariƙa, mu mun yarda mai zuwa ce ga Allah, tun da ban sunan shi da yake ja ko da sirikin shi. Allah da yake ambata, mun tabbata ku tsakanin Allah da bawan shi. Abin da Allah ya halitta, da za a ware ɗaya a yi kowa tsakaninsa da Allah da allura za ta shiga, babu ci dai za a nemi shi a rasa. Abin da bawa ke ma Allah khairi ne ko sharri ba sako ba ne. Ce ba ana sa mala'iku suna rubuta, Allah ya mala'iku kusanci da wannan bawa. Hujja ce wannan, hujja ce zai tsaida masa. Duk abin da ya nihi kan yi aikata abu ne sananne a gurin Allah tun gabanin shi wannan bai kasance ba. Talbishi da ake wa mutane, a riƙa su cancanza riguna iri daban-daban cikin addini, shi ake abu ne da ake Allah ba shi da labari, ko ba zai kula da abin ba, ko ba bayin nan ba su da Ubangiji. Addinin musulunci addini ne da yake sai dai ya ɗau haka ba a ɗau haka burbushin shi insha Allah. Shi ya luwa la yula rai. Shi musuluncin wannan yadda muka jin nan ana faɗi, addini ne mai ƙa'ida guda biyar, aka bige ta biyar, ta zan 25, har abada ba ta ƙaruwa ba ta raguwa, tana nan. Wannan dukkan annabin Allah yadda muka yi imani da shi mun goya wa mu'jizarsa baya, mun yarda mu'jiza ce. Hakan duk waliyin Allah da muka yi imani da shi mun yarda da wilayarsa, kuma duk karamar da Allah ya ba shi mun goya mata baya. An girmama aikin da ya aika. To ya ai Allah ba mutum ba ne. Ai Allah ba mutum ba ne, Allah ba shi da waziri, Allah ba shi da kaga karantawa sani. In kai in an faɗi hakan ne in haka mai faɗin shi kuma ya san abin da yake ne. Har abada ba ma iya gabatar Allah sai mun sa annabi gaba. Sallallahu alaihi wasallam. A bari ranar Juma'a mai girma a ga bai tabewa.